Maza maza ku zo ku sha labari, domin a hali yanzu labari ya zo har teburi na. Saboda haka tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano mai ci a yanzu haka, kada ka sake a baka labari daga majiya mai ƙarfi fa. Tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano babu wata matsala ko kaɗan. Saboda haka duk mai son haɗa wata fitina fa, to ga rahoto na zahiri daga bakin Honorable Ibrahim Waiya, Commissioner of Information. Kan taƙaice muku, rahoton ma ya tabbatar mun da cewa fa duk mutumin da ya faɗi wata baƙar magana akan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake wai yana yi ne wai da kamar sunan Abba Kabir Yusuf, to wannan fa ƙarya ce, babu sanin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma idan ya gaya masa ma bakan magana, to fa gwamna ya gaya magana. Haka zalika in ka gaya gwamna magana, to ka gaya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso magana, domin duka kusan abu ɗaya ne, uban gida ne da yaro. Saboda haka ku saurari wannan bidiyon da zan samu ku daga farko har ƙarshe.
Jai kuma ba batu bane wai na APC ta fi NNPP. Mutane abin da basu manta suke mantawa, APC fa mai girma jagora shi ne fa ya ja tawagar kawo ta ba. Kwankwaso, mai girma jagora yana PDP, ai ta sace, yana da gado a ciki. Mu a matsayin mu na jikoki 'ya'yansa muna da gado. Ai dan ka je APC ba gida ne baƙo, gidan ka kaje, gidan babanka ne kaje. Babanka ya gina gida ya yi tafiyar sa, kai ma ya kai ka wani gari ka ce dan an gaya maka tarihi ka dawo ka ce a baka gane gidanku. Mene ne illa ciki? APC ɗin nan duk wanda yanzu suke magana a Kano gaba ɗaya kowa ta kayaye ne a APC, duk gaba ɗayan su ta kayaye ne. Ka gaya musu wanda duk ya musu ka tambaye shi da shi aka ƙwalla. Gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna ya ja tawagar gwamnoni na North West 2014 aka samar da APC. Su suka gina, su suka tallafi Buhari, su suka tabbatar da cewa ta kafu, kuma yana cikin jigo da ya jajirce ya shige gaba. Saboda haka APC ba wani gida bane wani daban, gida ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ya gina. Dan 'ya'yansa ko jikokinsa sun ce za su kuma gidansu sai zama wani abu.
To a ƙarshe dai wannan shine abin da ya faru. Allah ya samu dace.